الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجه والدارقطني. On the authority of Abu Sa'id al-Khudri, may Allah be pleased with him, that Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "There should be neither harming, darar in bracket, nor reciprocating harm, dirar in bracket." A Hasan hadith related by Ibn Majah, Daraqutni, and others as a Musnad hadith. It was also related by Malik in Muwatta in Musnad form from Amr bin Yahya, from his father, from the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, said, but leaving Abu Sa'id from the chain, and it is as other chains narration that strengthen one another. Hadisi na 32, an karɓo daga baban Sa'id, Sa'ad ɗan Malik ɗan Sinan al-Khudri, da Allah tabbata a gare shi, cewa manzo Allah jira da mutum Allah tabbata a gare shi ya ce, babu cuta babu cutarwa, ma'ana kar ka cutar da wanda ya cutar da kai, ko kuma kar ka cutar da wanda yake cutar da kai. Hadisi ne mai kyau, Ibn Majah ne ya rawaito shi da Daraqutni da wasunsu.